Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a shafin nan nawa na YouTube. Har ila yau suna na Hauwa Ado, CEO Licious Touch Beauty Lounge. Kamar yadda muka saba, yau ma na zo muku da wannan kwalliyar amarya mai kyau da muka yi cikin sauƙi. Wannan kwalliyan gaba ɗayanta awa ɗaya muka yi amfani da ita muka yi ta. Da farko dai na yi toning fuskanta da wannan toner nawa. Zan yi listing product ɗin a cikin description box ɗin da ke ƙasa. Sannan na bi na shashafa toner ɗinta a fuska kafin na bi shi da wani essence water na, shi ma na yi applying ɗin shi. To, musabbabin da dalilin da yake sa muke yin skin prep saboda amare makeup ɗin su yayi lasting, ya daɗe, saboda ba kasafai ba ne ake sassaka wa'innan ababen gaba ɗaya, musamman a casual look. In ka sa wannan ai ba riba. Nan na bi shi da essence water na ne, na applying ɗin shi da brush ɗina, ina shashafa shi, ina shashafa shi, yana shiga cikin fatanta. Next zan yi amfani da moisturizer na Embryolisse. Shi moisturizer ne kuma primer ne. Zan yi amfani da shi a fuskanta gaba ɗaya, sai in sa brush ina in tabbata cewa ya shiga skin ɗinta. Yanzu dai duk wani product za ka applying a skin, mutum ya tabbata cewa an yi blending ɗin shi ya shiga sosai, ba wai yana kan surface ɗin fuskan mutum ba. Hankali za ku ga har product ɗin sai ya shige gaba ɗaya. Kar ku manta a yi mana subscribing, a yi liking, sannan a yi sharing videos ɗinmu. Tunda mun dawo, Allah Ubangiji ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku tutorial na kwalliya kala-kala insha Allah. To, bayan wannan na zo na amfani da primer na Rimmel Stay Matte. Na yi amfani da shi, shi ma duka fuskar ta gaba ɗaya na shashafa. Na yi blending ɗin shi ya shiga ciki, sannan na zo na yi mixing foundation ɗina, na yi applying. Wannan makeup ɗin na yi using foundations guda biyu, na yi using Avo da V Beauty foundation. Na yi mixing ɗin shi, sannan na ɗan ɗiga mishi ɗan sinadari saboda ya bani full coverage ɗin nan. Sannan na yi applying ɗin shi, na yi blending. Nan dai duk ina blending primer na ne ya shiga. Nan gaba ba za ku ga inda na yi blending foundation. To, yanzu dai duk wanda ke son makeup ɗin shi ya lasting, gaskiya dole sai ka yi blending, ka yi blending, ka yi blending. Sannan in ba haka ba, idan primer ka kawai yana kan fatan jikin fatan fuskan amaryanka ne ko client ɗinka, ba zai riƙe maka foundation ɗinka da kwalliyanka yadda kake so ba. To, nan da za ku ga na bi daki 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 daki, bit by bit, duk zan shafa foundation ɗina. Ina shafawa ina blending, ina shafawa ina blending, ba tare da na bari ya bushe ba, sannan ba tare da na cika da yawa ba. In kun lura, mun samu mix ɗin daidai skin tone ɗinta sosai, duk ya rufe wani blemishes, hyperpigmentations da sauransu da ke fuskanta, ba tare da foundation ɗin yayi nauyi ba, saboda akwai abin da na samu foundation ɗina ya bani wannan lightweight ɗin amma kuma full coverage. Gaskiya foundation ɗin suna da kyau, musamman combination ɗin guda biyu da na yi na Avo da V Beauty. Nigerian brands yanzu gaskiya sai hamdala, suna mana ƙoƙari, suna mana one love, saboda yanzu dala ba ta murmushi. Akwai products ɗin da ba mu iya taɓawa yanzu gaskiya. Duk foreign brands ɗin nan yana wahala kaga mutum ya taɓa su yanzu gaskiya. To, yanzu nan duk dai na bibbi ne, na yi blending, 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 blending ko ina da ko ina. Sannan daki daki nake bi, ba wai ina labtawa ba ko ina da ko ina kafin in zo in fara blending. A'a, inda nake da buƙatan ƙarawa nan nake sawa, sannan sai in blending ɗin shi ya shige cikin fatar ta gaba ɗaya ba tare da na samu wani mishkila ba. Na yi blending ɗin shi sosai kafin na ƙara amfani da wani concealer, na yi contouring fuskanta gami da sa ya sunan abun nan, blush a fuskarta.
Amma dai gaskiya blending foundation ɗin shine ala shine na fi ɓata lokaci a kai, saboda shine zai tabbata min cewa makeup ɗina zai daɗe a fuskarta. Next sai maganan contour. Nan ina applying dark concealer ne to contour her face. Kun san amfanin contour, yana ƙara matsa fuska, ya sa fuska ya samu dimension mai kyau, ya zama symmetrically aligned da kyau. So na yi amfani da blush ina, sannan na bi shi da sorry, contour na, sannan na bi shi da blush don in ɗan sa kala ga fuskar ta. Kala blush yana sa yaranta fuska, maimakon mutum ya yi kamar tsoho sai kiga ya mai da tsohuwa yarinya. Amma alhamdulillah. So nan dai ina still yin blushing. Komai da kuka gani ina yi, za ku lura cewa ina blending ɗin shi, ba wai kawai ina sa akan fatar ta ba ne ina bari. Saboda haka ina blending sosai yana shiga. Sannan tabbata cewan komai da kake sawa ba wai ana duka fuska ba ne da beauty blender, a'a. Ana ɗan tattaɓawa ne tap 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 saboda ya shiga. Nan na yi highlighting ne da cream highlight ina, first highlight ina kenan, da cream highlight na yi concealing ɗin nan. Na yi blending ɗin shi chip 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 saboda ko ina ya shige, musamman gefe gefe. Akwai yanda yake fidda fuska, ku ga fuska yayi ɗaɗas ɗas abin shi. To na yi blending, blending, blending. Na ja highlight ina har ga saman ƙasan kumatunta saboda ya bani wannan hasken da ke ƙasan kumatunta. Sannan zan zo in blending saman shi ma, concealer dai duk ya shige cikin jikinta. Za ku ga fuskanta ma ya fara fitowa yanzu, yana ba da ma'ana ɗagwas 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 ba tare da wani na sha wani wahala ba. In dai kin sa product ɗinki yanda ya kamata ki sa product ɗinki, shi ba yawa ba shi ba kaɗan ba, to in Allah ya yarda za a samu abin da ake so a wurin kwalliya. Sannan dai na ci gaba da blending ko ina da ko ina, ina taɓa shi tap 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 har sai ko ina ya shige ya blend ba tare da an samu matsala ba. Sannan beauty blender da kai amfani da shi ma yana taimakawa wurin blending concealer ki. To nan ina son ƙasan idon ta yayi haske sosai, so shi yasa kika ga na yi blending. Kuka ga na yi blending ɗin shi kuma zan zo in ƙara concealer a ciki. Wannan first concealing ɗina ne, yanzu zan yi highlighting ɗin shi da kyau. To masu kallon mu, har ila yau in dai ba ku riga kun yi subscribing ba, don Allah da Annabi a yi subscribing, a danna mana like, sannan a yi sharing bidiyon mu don mu samu ƙarfin gwiwan ƙara kawo muku videos kamar yadda muka saba a baya. Nan na gama concealing, ina highlighting duk zan sassaka sannan in blending. So shi wannan concealer na Yanga Beauty gaskiya ya haɗu. Shi kaɗai ne liquid concealer da nake iya sawa. Ina ga daga shi sai na Nuban Beauty, shi kaɗai ne liquid concealer da nake iya sawa in bar shi a ƙasan ido ba tare da na yi sauri saurin blending ba gaskiya. Nan na gama sawa, na yi blending, da na blending ya blend zan nemo setting powder na Mirac Cosmetics and Custard. Shi zan using in setting ƙasan idon nan saboda ina son ya retaining hasken shi. Shi ne highlight na kwalliyar nan namu. To da na yi blending na yi setting ɗayan gefen ma zan mishi haka, zan yi setting ɗin shi. Tun da na gano setting under eye da wannan Msmetic brush ɗin, wallahi. Oh, ba ku ji daɗin da nake ji ba sosai, kuma ba na wasa ba, daɗi nake ji sosai saboda yana setting fiye da beauty blender. Da Allah za a bi daki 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 daki, ba wai ina kwashe powder ba ne duk gaba ɗaya a lokaci ɗaya. A'a, ina amfani da kaɗan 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 kowanne In bai yi mun ba in ƙara, in bai yi mun ba in ƙara, har sai kin samu ya shige gaba ɗaya. Kar ku manta, wannan setting nake yi, ba baking ba. Baking daban da setting. Setting shine ake bi don ki tabbata kowane inda kika sa liquid product duk ya shige, ya yi blending a skin ba tare da an samu wani mishkila ba. Shi kuma baking yana ƙara ma fuska haske kuma yana ƙara setting concealer a wannan. Yanzu za ku ga duk na bi a hankali, a hankali, a hankali na yi setting ɗin shi da brush ɗin nan nawa. Wannan brush ɗin na Mismatic ya sha wuya a hannuna, don na tabbata ya fi shekara 5 hannuna tun fitowar Mismatic sabo sabo na siye shi. Gashi na kasa kyauta da shi, na kasa rabuwa da shi. Saboda yana da wani taushi ne kamar auduga wallahi. Kar a manta a yi liking, a yi subscribing, sannan a yi sharing videos ɗinmu da 'yan uwa da abokan arziki domin ba mu ƙarfin gwiwan ƙara kawo muku. To nan dai har ila yau muna kan setting ne. Kin san abin bridal dole sai an yi a hankali, a hankali, a hankali ba tare da an samu wani mishkila ba. A hankali, a hankali ana yi ana danna powder yana shiga, ana yi ana danna powder yana shiga, ana yi ana danna powder yana shiga ba tare da an ja brush ba. In kun lura, ba wai ina brushing ba ne, ina parting ne, ina dannawa yana shiga ciki. Nan na riga na fara baking, sannan na ci gaba da yin ido, watan ina so in yi eye look ɗinta kafin ma in yi brows ɗinta in sha Allah. Nan eyeshadow base ne na sa da brush ina blending, sannan na zo na sa hannuna na ƙara blending ɗin shi ya shiga ciki sosai. Saboda in samu abin da nake so, in samu smooth base in sha Allah. Haka na yi blending ɗin shi. Na zo na sa hannu shi ma na yi blending ɗin shi. Za ku ga wani smoothness da yake bayarwa kafin na zo na yi eye look. Yanzu bari in bar ku ku shaƙata da wannan eye look ɗin kafin nan a dakace ni.
Alhamdulillah, nan mun gama idonta, mun fara yin bakinta. Idon eyeshadow da muka yi, mun using Star eyeshadow ne, sugar palette ɗinsu. Nan ina yin bakinta ne, in gaya muku gulma ya dawo da ni. Ina cikin yin bakinta, in gaya muku abu tiryan tiryan gwanin ban sha'awa, mun fara lining. Baki ya fara fasowa, ya fara kyau. Kawai ba sai mutanenku ba, 'yan gidan abun da suka ce gagarinku suka ɗauke kayansu. Wuta ya ɗauke, in gaya muku gashi ba mu da mai a generator. So sai dai kawai na ci gaba na yi lips ɗinta haka nan da natural light. Sai da na gama lips ɗinta kaf tukuna sannan na ce to yanzu zan iya jira a sa mai. Sai da aka zo aka sa mai a generator, aka yi waye, aka yi waye kafin muka ci gaba da kwalliya. Amma gaba ɗaya lips ɗin nan dai kaf da natural light muka yi shi. Kuma da gangan na ce ba zan cire shi ba saboda ku gani ku gane struggles na content creation wallahi. Allah dai Ubangiji ya rufa mana asiri, ya ƙara mana haƙuri da dangana. Amma content creators na ƙoƙari gaskiya sosai, ba na wasa ba. Da wanne za ka ji? Da NEPA ne ko da man generator? Nan dai in gaya muku dai daga baya aka zo aka kawo wuta, mun riga mun gama yin, mun riga mun gama blending bakin. Ana kawo wuta kawai muka ci gaba da sabgar gabanmu. Muka ci gaba da yin wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Kai, na ci dariya amma wallahi. Nan dai mun gama, mun fara yin brows ɗinta. Na yi concealing brows ɗinta kenan. Zan zo in ƙarasa sauran face ɗin in sha Allah. Kar a manta a yi liking, a yi subscribing, a sharing ma 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su zo su kwashi garaɓasa na koyar da kwalliya kyauta ba tare da sun biya ni ko sisi ba. A yi liking, a yi sharing in sha Allah. Na gode. Nan dai mun ci gaba da blending, blending, blending fuskanta ne. Na sa ta hura kumatunta saboda in yi a blending smile lines ɗinta don yayi wannan na gefen nan ya ɗan yi cracking, shine na sa ta ta hura hancinta. Ta hura bakinta na ɗan yi blending, kun gane ai. Gulman me muka yi a nan muke ta dariya oh. Amma kun san ai aikin sai da raha, sai ana yi ana raha, ana murmushi, ana jin daɗi. Haka dai za ka ci gaba ki ta blending abubuwan, ki cire baking powder ɗin nan da aka using a ƙasan idanunta, sannan sai ki ɗauko compact powder ɗinki mai kyau Ƙara yi nan ina using Charlotte Tilbury powder ɗin in the light shade. Wannan powder, abin da ya sa na amfani da shi shine akwai wani highlight da yake ba fararen mutane mai tsabar kyau. Sai kiga highlight ɗin ya fito zan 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 ba tare da wani wannan ba. Wallahi yana da kyau sosai kuma ba ma sai na faɗa sau biyu ba, ai kuna gani, an ce kuka gani ya kori ji. Shine wannan da kuka gani yana shigewa, yana shigewa, yana da kyau sosai. Powder mai kyau ne wallahi. Ina son shi sosai, musamman in ina aiki da amare ina amfani da shi sosai. Yana fitowa da fuska sosai, fuska yayi kyau. Nan na ƙara blush ne domin ya ƙara fitar min da fuskanta yayi cap. Na gaya muku ina son blush. To yau kuma kare na nan yayi niyan ya haushi. Saboda fuskanta ya ɗanyi a can a can ya ɗanyi ƙyalli. Shine muke sa highlights a nan. Amfanin highlight kenan, ya sa fuska yayi haske, yayi brightening. Za ku ga fuskan duk ya zo together. Abin gwanin ban sha'awa, abin gwanin ban daɗi. Nan kuma ga setting sprays mun kawo muna fiffisawa, har da finishing spray za mu saka gaba ɗaya don ya melting powder ɗin gaba ɗaya dai ya shige yayi kyau. To alhamdulillah jama'a, a haka muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo, wannan tutorial ɗin namu na kwalliyar amarya. Na gode, na gode, na gode. A biyo mu a bidiyo na gaba. Kar a manta a danna ƙararrawa saboda a samu saƙo da zarar mun sa bidiyo guda ɗaya kuma. Na gode, ni ce naku har kullum Hauwa Ado, CEO Licious Touch. Bisalam.